Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Yau kimanin sati 3 da tafiyarsu, inda muna nan muna ta roƙon Allah a kan irin halin rayuwar da muke a ciki. Sannu a hankali nake shirin tafiyar da na yi wa Yaya Abubakar na son zuwa ganin 'yan uwanmu a gida birnin Kebbi. Mun shirya tsaf inda zan yi tafiyar ne da duk wani wanda ke tare da ni, don har da Ramatu da ita za mu tafi. Saboda ɗiyarta babu kowa a garin, duk sun tafi makaranta a lokacin. Nan muka rufe fat ɗina inda za mu yi tafiyar ne da motoci guda biyu. Lawal mijin Fattu wanda ke gudanar da komai. Wanda yake gabatar da komai na gidan a halin yanzu shi ne ya mana shirin tafiyar. Abin idan ka gan mu gwanin ban sha'awa, inda mota guda ni ce da yarana sai su Asma'u na da Ramatu, antin Nani da suke cewa antin raino a tare da ni. Baba Hamza yana jan mu sai ɗayar motar da ke ɗauke da kaya. Baba Wada da abokansu Yusuf da Aminu su suka biyo mu. Mun iso da yamma lis lokacin maraice ya yi akwai mutane a falon gidanmu masu ɗaukar karatu. Isowarmu ya yi daidai da akwai wasu daga cikin iyayenmu a gurin karatun. Tsayuwar motocinmu a ƙofa ya jawo hankalin mutanen kowa idon shi a kanmu. Ƙafana da ke sanye cikin takalman ƙasar Indiya na kamfanin Bella, baƙaƙe. Na fara saukowa daga waje inda ya fara ɗaukar idon jama'ar gurin, nan muka fara fitowa gwanin ban sha'awa. Inda aka yo kanmu ana mana sannu da zuwa a cikin so da ƙauna. Sai murna da jin daɗin mun ga 'yan uwanmu muke yi a lokacin inda yarana ake ta karɓar su a cikin mutunci, ga kuma so da ƙauna. A fat ɗin mahaifana muka yada zango inda jama'ar gidanmu da yara ke tururuwar zuwa mana sannu da zuwa a cikin murna. Ga ruwa da fura mai sanyi ya ji nonon shanu an ajiye mana. A gabanmu ga kunun aya sai ƙamshi ke tashi. Murna da ɗokin ganin mahaifiyata ya hana ni shan komai daga cikin abin da aka gabatar mana. Dije ta shigo inda na mayar da hankalina a gare su muna yaushe rabo, suna min yaya jiki da sauran jama'a. Dije ta ce Minatu, Dije ta ce Minatu, wa zai yarda ke ce kika zama haka? Ke da kika yi irin wannan jinya wata 7 a renon ciki a asibiti har kika kai kusan wata 1 a can. Ɗan gajeren murmushi ne na ce al'amarin Allah kenan Dije. Ta ce wallahi ba ki ga yadda kika yi wani kyau ba ne. Kin ɗan yi ƙiba ga haske. Na ji daɗi sosai da ba a ce na rame ba sai ga shi duk da halin rayuwar da nake ciki. Ana cewa wai na yi ƙiba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba a raina. Hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba a raina sosai don ko ba komai ai zan ji daɗin ƙara ɓoye sirrina sosai. Sai kuma Dijen ke cewa ga abin sha an tanadar muku ban ga kin ci komai ba. Kin san fa cikinki har yanzu akwai jego a tare da ke balle wanda ke shayar da har ɗiya uku a lokaci guda. A cikin 'yar sakin fuska nake cewa sun min sanyi ne, kin san ina shayarwa shi ya sa ba na son shan abu mai sanyi. Saboda yaran musamman ma Amira wacce ba ta da wuyar kamuwa da sanyi. Da zarar ta ɗan sha sanyi yanzun za ki ji ta fara atishawa. Dije ta ce ashe yaran kulawa suke samu sosai shi ya sa suke wani irin ƙiba tamkar inji na hura su. Murmushi kawai na yi mata, muryar mahaifiyata ce na ji tana cewa to a kawo maki abincin ne? In ji mamana Saratu. Na ɗan girgiza kaina na ce wallahi a ƙoshe nake na ciyo abinci a mota da muka zo da shi. Sallah zan tashi na ɗauro alwala kafin a kira don ko la'asar ba mu yi ba. Dije ta buɗe baki za ta yi magana muka ji muryar daga waje ana faɗa. Wai don me za a kawo kayan da muka zo da su fat ɗin iyayena? Dole a kai su fat ɗinta har mu ɗin mu koma a can tunda aure nake ba wai a ƙarƙashinsu muke ba. Ikon Allah na ce a lokacin da nake duƙe a lokacin da na duƙe duniyar ɗaukar buta. A lokacin da na duƙe da niyyar ɗaukar buta don zuwa yin alwala. Mamaki ya cika min zuciya na ce a cikin dakiya.
Mamaki ya cika min zuciya, na ce a cikin dakiyar zuciya a kawo min kayana. Na ce a kawo min kayana nan don ba wanda ake tsammani ba ne ba. Wannan kalaman da ya fito min a baki ya faru ne a sakamakon jin haushin abin da mama take yi haka. Ga shi ɗan nata da take kuri da shi ba ma wani kulawa muke samu daga gare shi ba da har za ta faɗi hakan. Don haka kamar yadda na ba da umarni hakan yaran gidanmu 'yan ƙannena suka dinga jido min kayana zuwa fat ɗina tare da taimakon Baba Wada. Yau na ba wa Mama Ladi mamaki ƙwarai inda ta taso wai da zummar yi min masifa a kai. Amma abin mamaki tana shigowa a lokacin na idar da alwala. Ina ɗan ɗiga ruwa a bakina ina karanta La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshen shi. Ta shigo fat ɗin namu babu ko sallama tana cewa ina Minatu ɗin take ne? Na amsa da cewa ga ni mama. Sai kuma na ga ta ɗan yi dabur-dabur duk sai ta yi tamkar ta ɗan ruɗe tana cewa auto kun zo lafiya? A cikin mamaki ni ma na karɓa mata gaisuwar da cewa lafiya ƙalau. Yanzu idan na yi sallah zan shigo ai mu gaisa. Sai take cewa na zo ne a kan na ga ana son nuna mun iko ni da jikokina. Na ce a zo da su inda nake aka ce min wai kin ce komai a nan za a kawo muku shi. Na ce i, duk wani kayan da na zo cewa ne a kawo min su nan inda nake ne. Na ce mata hakan ba a cikin rashin kunya ba. Ido ta ɗan ƙura min kamar wacce za ta yi wani magana amma kuma sai na ga ta ja ta juya zuwa inda ta fito rai a ɓace. Na rasa dalilin da ya saka ta kariya daga masifar da ta zo mana da shi a fat ɗinmu. Abin da ban sani ba shi ne ashe wannan hailalar da ta samu ina yi da na idar da alwala shi ne ya saka ta yin taushi saboda ƙarfin shi. Tana daidai fita daga fat ɗin namu suka yi kicibis da mahaifina, wanda dawowar shi kenan daga gurin sana'ar shi. Kallon kallo suka sakar wa junansu kowa yana tuhumar ɗan uwa, saboda shi baba yana mamaki don ganin ta a fat ɗin shi, don ya san ba banza ba ta zo sashin nashi, yayin da ita ma take wa baba kallon macuci yana son su mallake mata ɗanta su su kaɗai. Bayan na idar da sallah na shiga cikin gida don na gaida mutane, niyyata sashin Mama Ladi ta zama ƙarshen shigarmu. Amma ina shiga sashin Malam Tsoho sai na ga Baba Buhari zaune tare da Malam. Inda na ji Malam ɗin na cewa yauwa ga ma 'yar halas ɗin ta shigo. Na ƙarasa da mamaki ina gaida duk wani wanda ke gurin a lokacin. Amma kuma sai na fahimci iyayenmu maza ne zaune su uku. Sai Mama Ladi daga ɗayan gefen tare da su Mama Dije. Malam ke cewa na samu guri na zauna na saurara da kyau. Bayan na zauna ya yi ɗan gyaran murya sai a lokacin na ɗan lura da ɗan tsohon. Na ga ya rame min sosai a idona ga tsufa ya taso mai sosai. Duk ya yankwane sosai. Sai na ji wani iri a raina mutumin da yake fari a tsaye, ƙarfafa da shi wanda zan ce hasken shi da yawa 'yan gidanmu suka kwaso. Gyaran muryar da ya yi ne ya sa ni dawowa daidai daga tunanin da na shiga. Na ji yana cewa dama zan aika a kira min ke ne, sai ga ki Allah ya kawo mana ke. Ya ce Amina, ko kin san cewa mijinku ya yi maku masauki a gidan nan? Cikin mamaki na ɗaga kai alamar i na sani sai na ji sai na cikin mamaki na ɗaga kai alamar i na sani sai na ji ya ce to madalla. Don Allah daga yau idan kin zo garin nan a nan za ki dinga sauka. Ba ke ba har sauran 'yan uwanki matan shi. A cikin sakin fuska ba tare da nuna komai ba na ce insha Allahu malam haka za a yi. Ya ce madalla Allah ya muku albarka. Na amsa da amin malam. Ya juya inda iyayenmu suke yana cewa shi kenan kun ga yanzu an raba gardama. Sai ta koma ɗakinta ta zauna har ta yi kwanakin da za su yi su koma. Har zan ɗaga na ba su guri sai na ji malam na cewa ya ki mana Minatu dawo mana mu gaisa. Sai na koma na zauna ina murmushi ina cewa ai da zan bari sai da safe ne mu gaisa. Asma'u ƙanwata na kira a waya ina faɗa mata cewa su je fat ɗinmu su gyara min ɗakin da aka ce ya zama nawa. Wanda lokacin da su Fatu suka zo sunan Amir a nan suka sauka a cikinsa. Inda na ce su karɓi makulli a gurin Baba Buhari kamar yadda malam ya ce. Ana gamawa watsewa Dije ke cewa ikon Allah yau Ladi ce wai ke faɗa a gidan akan zuwan Minatu garin nan. Malam ya yi murmushi kawai mai nuna alamar ya san me yin hakan ke nufi ko kuma inda Mama Ladi ɗin ta dosa. Sai na ji kafin Dije ta ci gaba da magana ya ce ke Amina, na yi maza na amsa mishi da cewa na'am malam. Ya ce saurare ni ki ji me zan ce miki don ki samu ki je gurin yaranki don dare ya soma.
Jin haka ya sa su Dije miƙewa don barin gurin saboda sun san cewa za mu yi serious magana kenan da shi. A cikin nutsuwa ya soma yi min magana da cewa kun zo lafiya ko? Yaya ƙarfin jikinki? Na amsa mai da cewa alhamdulillah na samu lafiya sosai. Na ce mun same su lafiya ko? Sai na ga 'yar murmushin yaƙe yana cewa lafiyar dai da sauƙi Aminatu. Mijinki bai faɗa miki cewa ban da lafiya ba ne duk 'yan watannin nan da suka shige? Mamaki na ji sosai jin malam ya ji jiki haka. Wai ya yi rashin lafiya ban da labari. Ina daga zaune ina mamaki na ji ya ce ai shi da kanshi ya dinga turo min da magani. Na yi ta sha har na samu lafiya haka a cikin ikon Allah. Al'amarin Yaya Abubakar ya yi nisa kawai a bar shi da halin shi yanzu a ce har Malam Tsoho ya yi ciwo haka ban da labari daga gurin shi. Mama Ladi tana barin gurin ta ɗaga waya ta kira Abubakar ta faɗa mai ƙarya da gaskiya. Dama mai neman fitina ne. Ai kuwa a take ya hau fam. Na samu an gyara mana ɗaki yadda ya kamata ni da Ramatu da Aisha sai Asma'u. Muka kwana a fat ɗin da yarana. Ya yi kiran layin wayana a cikin daren nan bai samu ba. Take ranshi ya ƙara ɓaci sosai ya kira layin Baba Wada wai ya kai min waya ɗin. Amma sai ya samu har mun kwanta mun rufe fat ɗin. Ya buga mai waya yana shaida mai cewa ya samu mun rufe ƙofa. Bayan sun kashe wayar ne yake jin Baba Wada ya ce a fat ɗin shi nake zaune saɓanin yadda Mama ta faɗa mai. Abin da ya ɗan sassauta mai rai kenan. Washegari tun da farar safiya Mama Sa'a ta shigo ta kwashi yaran zuwa fat ɗinta. Ta yi musu wanka ta shirya su tsaf ta dawo min da su. A take aka cika mu da abin karyawa kala-kala daga wani fat na cikin gidanmu. Daga kowane fat na cikin gidanmu. Abinci sai wanda ranka ya zaɓa za ka ci ga shi nan a zube inda 'yan matan gidanmu duk suna a tare da mu. Muna ta hira. Sai da ƙyar na saci jiki zuwa cikin gida na gaida iyayena maza kafin su fita. Sai dai ban samu mahaifina ba don shi mutum ne mai sammako zuwa gurin aikinsa. Na dawo na shiga raba tsaraba daga cikin gidanmu har maƙwabtan gidanmu. Tsoffin tufafina duk na kwaso su na raba wa 'yan uwana mata don na yi sabbin ɗinkuna. Iyayenmu mata na siyo musu turame zannuwa a Sahad Store da na gani very cheap sai faman murna suke yi. Wannan rabon shi ya ƙara tayar wa Mama Ladi da hankali don sai take ganin dukiyar ɗanta ne na ɗebo nake rabawa a gidanmu. Sai faman mita take yi tana masifa. Kwana 2 da zuwanmu na ɗan shigo cikin fat ɗin mahaifina don in gana da mamata. A nan Anty Safiya ta same mu wacce mun yi da ita za ta shigo mu fita tare. Don wai Anty Nani ta ba ta labarin duk irin halin zaman da muke yanzu a cikin gidanmu. Wanda sam ban so hakan ba. Don wannan ai sirrina ne ba abin faɗawa wasu ba ne ba. Sauƙin abin Anty Safiya ce. Duk da ciki guda suka fito da Yaya Abubakar tana iya nata ƙoƙarin a kaina. Zaune muke muna hira da ita da Mama sai wayata ta yi ringing ban kula da na ɗauka ba har ta katse a lokacin. Kafin na ɗauko ta a cikin jakata. Yaya Abubakar ne ya kira ni wanda sam ban tsammaci kiran shi ba a lokacin. Ƙara kira na ya yi inda na ɗauka a cikin nutsuwa ina mai yi mai sallama. A cikin wata murya mara fara'a na ji ya karɓa sallamar. Ina ƙoƙarin gaishe shi ne na ji muryar shi mai kama da faɗa yana cewa, ba an faɗa miki cewa na bugo waya a baki ba ne ranar da kuka zo? Ni ma a cikin muryar da ba ta da ma'ana na amsa mai da cewa ba wanda ya faɗa min ni. Ya ce okay kuma sai ke baki azanci ki bugo min ba saboda rashin sanin ya kamata ko? Mamaki zancen ya bani har na ce a'a a cikin wani irin ‘yar sauti. Ya ce a gadarance yaushe ne za ku dawo ne wai? Da mamaki na ce dawowa kuma yaya? Har yaushe muka zo da za a fara zancen dawowa? A hasale ya ce okay a nan za ku zauna kenan ko? Na ce cikin muryar fushi a ɗaɗɗare, ni ban ce a nan za mu zauna ba amma dai na ga duka-duka fa yau kwananmu 2 da zuwa. Ko gurin 'yan uwa ba mu fara zuwa ziyara ba. Okay ba za ku dawo yanzu ba kenan kike nufi ko? Na ce a cikin ƙyar murya a'a ba wai ba zan dawo ba ne so nake gaskiya mu ɗan huta a gida mu kwana 2 mu ga 'yan uwa sosai. Duk na ji ya kashe wayar ba tare da mun kai ƙarshen zancen ba. Na ɗan dubi wayar ina cewa a cikin raina ji fa kamar wanda muke wani abu a gidan. Mutumin da zai kwana barkatai bai ji lafiyar mu ba ma. Shiru Mama da Anty Safiya suka yi suna sauraron mu. Anty Safiya ce ke cewa wai so yake ku dawo ne kuma na gyaɗa mata kai a hankali alamar i. Daga haka muka yi shiru sai Mama ce ta ce kashe wayar ya yi kenan? Na ce i, rai a ɓace don duk yana son ɓata min lissafi na. Mama ta ce to ai Kiran shi za ki yi don ki ji yaushe yake son ku dawo. Anty Safiya ta ce gaskiya ne, amma ai tunda ba a gari yake ba, ai ya bar ku ku yi kwananku kuma. Mama ta ce kira shi dai ku ji, idan ya ce ku koma ne ba sai ku koma ba. Ban so ba amma dole na ɗaga waya na kira shi. Don mama ta tsare ni da ido. Ina kira kamar ba zai ɗauka ba, can na ji ya ɗaga wayar yana cewa ya aka yi ne kuma? Cikin haɗe wasu miyau masu ɗaci na ce na ga ka yi fushi ka kashe wayar ne. Ba mu gama kuma magana ba. Ya ce kina ina yanzu? Na ɗan yi dim a daure na ce ina tare da mama tare da Anty Safiya. Ya ce okay. Na san da hakan, idan sati ya muku sai ku shirya ku dawo gida. Zan yi magana na ji ya ƙara kashe wayar ba tare da ya jira ya ji me zan ce ba. Na ce a ɗan hasale ni gaskiya da malam zan haɗa shi don ya bar mu mu yi kwanakin mu a nan. Cikin ɓacin rai mamana take cewa tun da ya ce ku koma me zai sa ku tsaya? Me za ku tsaya yi kuma? Ba sai ki shirya ku koma ba? Ba tare da na ce wa mama komai ba na ci gaba da harkokina inda muka shirya ni da Anty Safiya. Muka fita zuwa unguwa a cikin motar mai gidan da na zo da ita. Duk inda na wuce za ka ga mutane suna kallo na gwanin ban sha'awa. Ba komai ke ƙara jan hankalin mutane ba sai ganin nombar motar da kuma irin kyawun motar da tsadarta. Ga shi ni ma ɗin duk da ƙarama ce ni amma sai motar ta saka ni komawa wata babban mace. A nan kwatance ya tashi a cikin gari ana kwatancen da Yaya Abubakar. Wanda mutane ke cewa yanzu ya zama wani last don a Abuja. Sai dare bayan mun dawo daga unguwa da Anty Safiya na samu Malam Tsoho ina shaida mai abin da Yaya Abubakar ya ce na mu dawo zuwa kwana 3. Faɗa ya fara yana cewa shi da baya gari idan kun koma wani abun za ku yi mai a can ɗin. Daɗi na ji don na san cewa zai mai magana sosai akan ya bar mu mu sha gida. Hakan aka yi don ya mai magana cewa shi ya ce na tsaya a gida har kwana 2 don na ɗan ƙara samun sauƙi. Murmushi kawai ya yi don ya gane cewa plan ɗina ne hakan, ni ce na sa malam ɗin ya mai magana. Don haka kawai ya ce ba matsala. Ashe ba da gaske yake ba, don waya ya buga wa babana cewa kada na wuce kwanakin da ya ba mu. Malam ya ce, Malam yana ta ci gaba da abubuwan da ya kamata ya taimaka mana da shi a cikin kwanakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.